Hangen Dala, hangen dala ba shiga birni ba.
An yi zaɓe, mun ci zaɓe, an faɗi zaɓe, an ba mu zaɓe, ko ka yadda ko kar ka yadda.
In an soke na Ganduje gaba ɗaya duka, domin ina da lambarsu da kuma gurin zan kuma je, domin na fi sanin gwamnatin kafin ya zo.
Ku da kuka zo ma kuka ebo yara kuka zuba a council, wasu ma ba su taɓa zaman aji ba, ko na firamare ko na sakandare.
Wannan 'yan hasada ne, kuma hasada ga mai rabo taki.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan, tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Tun a safiyar wannan rana ce dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓen shugaban ƙasa ta bayyana ƙin amincewa da buƙatar jam'iyyar PDP da jam'iyyar Labour wajen kawo shari'ar da ake gudanarwa kai tsaye a kafafen yada labarai. A sanarwar hukuncin da kotun ta yi, wadda bakin alƙalanta biyar ya zo ɗaya, ta ce buƙatar bata cancanta ba, inda jagoran kotun Justice Haruna Tsammani ya ce babu wata doka da ta bayar da wannan dama, a don haka kotun ta yi watsi da waccar buƙata. Idan za a iya tunawa dai, ɗan takarar jam'iyyar PDP Atiku Abubakar da kuma na jam'iyyar Labour Peter Obi sun shigar da buƙata wannan kotu ne wajen kawo yadda take wakana kai tsaye yayin gudanar da shari'ar ƙararrakin zaɓe. Wannan da yana zuwa ne a gabar da ya rage makonni 3 majalisar ƙasa ta rantsar da sabbin shugabanninta waɗanda za su jagoranci majalisar ta 10. Sai dai kuma tuni batun shugabancin majalisar ke ci gaba da ɗaukar salo mabambanta, musamman da rahotanni suka bayyana cewa zafin buƙatar ya fi ƙarfi ne a zauren majalisar wakilai, wanda kai tsaye jam'iyyar APC ta bayyana gamsuwa da Tajuddin Abbas a matsayin wanda take buƙatar ya shugabanci majalisar ta 10, wanda a ɓangaren majalisar dattawa ma jam'iyyar ta nuna Godswill Akpabio da kuma Sanata Barau Jibrin a matsayin shugaba da mataimaki. To amma wannan buƙata za a iya cewa ta ci karo da muradin wasu yankunan wannan ƙasa, inda ko a wannan rana wasu rukunin mata daga yankin kudu maso kudu sun bayyana rashin gamsuwa da hakan. Dama dai masana da kuma wasu 'yan siyasa na ganin akwai ƙalubale babba ga sabuwar gwamnati mai jiran gado, la'akari da yadda kamun ludayin gwamnati mai barin gado ya kasance, wanda a baya-bayan nan ma an jiyo yadda ƙurar siyasa ta fara turnikewa bayan wata ganawar kulle ƙofa tsakanin zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da kuma jagoran jam'iyyar NNPP Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Ko da dai a nan gaba kaɗan za mu ji matsayin gwamnatin Kano, amma gabanin nan bari mu yawayi al'amuran siyasar jihar, inda ba jimawa aka jiyo yadda ɗan takarar sanatan Kano ta tsakiya Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura ke bayyana soke dukkanin kwamitocin yaƙin zaɓensa. Sai dai kuma tuni aka samu mi'ara koma baya dangane da wancan batu, domin kuwa a kalaman mai magana da yawunsa Honorable Dahiru Ahmad Mai Wudadu ya ce wancan batu fa akwai gyara a ciki.
Ina amfani da wannan dama domin ba mu al'umma haƙuri dangane da wata sanarwa wacce na bayar, wacce aka sami miscommunication na a tsakanin wannan sanarwar da ni wajen ba da sunan wannan sanarwa. Kwamitin KCC 1523 da dukkanin coordinatoci da daraktoci ne Zaura wanda aka tara su a cikin Bristol aka ba su certificate, ba su Alhaji Abdulsalam Abdulkarim A Zaura ke magana akan rushewa ba, wannan suna nan a matsayin yadda suke. A Zaura shi yake da alhakin ya ba kowa takarda dangane da matsayin cewar an sauke shi daga kan wannan mukami. Wata ƙungiya ce mai sunan KSS da take da awar A Zaura akan matsayin neman gamna, da haka shine ya Zaura ya dakatar, sannan kuma ya dakatar da dukkanin ayyuka na yaƙin neman zaɓe wanda dokar ƙasa da dokar INEC ta hana. Wannan shine abin da ake sanarwa a kai. Na ɗan sami mistake wajen ba da sanarwar suna da kuma rushe dukkanin.
Har yanzu dai 'yan kwamitinsa da ya kafa domin yaƙin neman zaɓensa a shekara ta 2023 su suna na a matsayinsu na daraktoci.
Su suna na a matsayinsu na daraktoci, sai dai waccan magana da kuma muka yi ta ba da saƙo, shi ma an sami ragi da nai.
Na kira Iyas Ali Sani Baban Kowa, akwai tsohon Speaker Honorable Rad Abdullahi Yusuf Ata a ciki, shi ma in an bashi za ta isa ga Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Akwai Muhammad Shehu na Nasarawa, shi ma in an bashi za ta isa ga AA Zaura. Akwai tsohon shugaban karamar hukuma kuma chairman na coordinatoci na AA Zaura, shine Shehu Ali Ungogo, shi ma yana cikin wannan, da dukkanin kuma sauran makusanta Alhaji Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura.
Dahiru Ahmad Mai Wuddadi kenan, mai magana da yawun Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura. Kuma gaba ce da AA Zauren ke fitar da wata takarda da ke ƙarin haske game da rushe wancan kwamiti, inda ya ce waccan rushewa ta shafi yaƙin neman zaɓe da magana a rediyo da kuma buga hotunan fasta a jikin motoci kaɗai. A don haka waɗancan kwamitoci suna nan daram, babu su a cikin waccan rushewa, kamar yadda sanarwar ta fito mai ɗauke da sa hannun Honorable Abdulsalamu Abdulkarim AA Zaura ta hannun mai magana da yawunsa Ɗahiru Ahmad Mai Wuddadu. To wannan kenan. Wanda da haka ne za mu leƙa yankin Kano ta Kudu, inda matashi Salisu Ado Kwado daga ƙaramar hukumar Kibiya ya shigo da godiya ga jagororin jam'iyyar NNPP a wannan yanki.
Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ka zama baba uban kowa a yankin Kano ta Kudu, kai ba ma a Kano ta Kudu baran ka kaf jihar Kano. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ka zama baba uban kowa, kuma ka zama dole a ce da mijin iya baba. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, ranka ta kaf jihar Kano, kai ba ma jihar Kano, ranka ta kaf Najeriya, ba a yi sanatan da yake tausayin 'ya'yan talaka ba saboda Abdulrahman Kawu Sumaila. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, saƙon 'yan yankin Kano ta Kudu ne, ko kuma in ce saƙon 'yan yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Sakon ka ya isa a lokacin game 16, a lokacin game 16, ko ina ka zaga sai da ka ana cewa ana murna da zaɓen Abdulrahman Kawu Sumaila. Babba da yaro, da tija da manya, har jira suke Allah Ubangiji ya kai mu ranar rantsuwar Honorable Abdulrahman Kawu Sumaila. Abdulrahman Kawu Sumaila, kamar yadda al'ummar Kano ta Kudu suka zaɓe ka, ka duba ka hanga su, duk da mai tausayi ne kai, mai ilimin boko, mai ilimin arabi. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, billahi allazi la ilaha illa huwa, wancan sanatan da izo, idan ka zo ƙwarya ƙaramar hukumar Kibiya, ba za ka zo in nuna maka aiki wanda za ci wannan aikin sa ne sama da miliyan 2 ko kuma miliyan 1 ba. Idan ka tafi Gaya yanzu, titunan ya so daga ƙaramar hukumar Garko ya shigo ƙaramar hukumar Kibiya, yanzu idan titunan shekarar sana'a. Mai girma Abdulrahman Kawu Sumaila, dan Allah ya kai mu lokacin aka rantsar da kai, wannan bawan Allah sanata ya sauka, ka binciki hakkin al'ummar Kano ta Kudu. Dan haka a wannan yanayin da muke ciki, wannan sanatan dole ne ka bibi hakkin al'ummar yan Kano ta Kudu. Anan nake ba Honorable Kabiru Alasar, jagora na gari, jagora abin koyi. Sololi sun sauka a yankin ƙananan Rano, Kibiya da Bunkure. Dan mu a ƙaramar hukumar Kibiya, idan ka shiga lungun unguwar Gai, solaka ta sauka. Ka shiga mazaban Tare, ka shiga Kahu, dan ma matsalar solaka ta sauka. Idan ka to nan ƙaramar hukumar cikin garin Kibiya, ka zo duk lungo da sako, gefen titi da koina, sola ta sauka. Wasu mata suke tare kafe dare ne, daga federal zai kawo mana, eh, Buhari ne zai kawo mana sola, ko shi Bola Tinubu ne da aka zaɓa zai kawo sola. Dan haka wannan aikin Right Honorable Kabir Alasar ne. Anan nake ba Honorable Garba Shehu Fammar, dan majalisar jiha mai wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya, dambu dambu dambu, zaɓe dubu ci dubu. Dan haka mu a ƙaramar hukumar Kibiya, in dai kana raye, babu dan siyasa da zai fito ya ɗaga mana yatsa, sai mun kada shi kai irin na siyasa. Dan mu a ƙaramar hukumar Kibiya, idan dai Honorable Garba Shehu Fammar ina raye, babu dan siyasa da za a fito da shi da yau ja da Honorable Garba Shehu Fammar, tunda wakili ne na gari. Yanzu ka duba mazaɓu ƙaramar hukumar Kibiya, mu zama da mazaɓu 10 a yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Duk mazaɓar da ka shiga, babu inda ba za ka je ka samu aikin Honorable Garba Shehu Fammar ba, dan majalisar jami'ar wakiltar ƙaramar hukumar Kibiya, tun a zamanin da e chairman, e kansila, e director, e kantoma, duk inda ka duba za ka ga aikin Honorable Garba Shehu. Shi ruwan dare ne gama duniya, kuma ruwan jakare in baka sha ba dangi sun sha. Dan haka nake yaba Honorable Garba Shehu Fammar, sifikan gobe da izinin Allah ya zama sifika. Anan nake yaba Hajiya Huwa, matar Honorable Kabiru Alasar. Ni uwar daki na ce, na faɗa na kuma faɗa, uwar daki na ce, saƙon ki ya isha gare ni. Ni nake miki fatan alkhairi, nake miki godiya. Allah Ubangiji sa liyafa ta ci gaba, Allah jikan manya kuma Allah jikan magabata.
Salisu Ado Kwada kenan daga yankin ƙaramar hukumar Kibiya. Daga ƙaramar hukumar Bunkure ma da Basiru Roli ne ya shigo da nasa ya banga wakilin ƙananan hukumomin Rano, Kibiya da Bunkure, wato Honorable Kabiru Alasarurum.
Gaisuwa ta musamman a madadin al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure ga Turakin Rano, tsohon Right Honorable Speaker Kabiru Alhassan. Ayyukan da suka haɗar da aikin makarantar Central Primary School ta Bunkure, wadda ta ɗauki miliyoyin kuɗi aka yi mata gini irin na Turawa. Aiki irin wanda ya tashi daga garin Rano zuwa Kwanar Garko, al'ummar mazaɓar Sanda, Barkun da Kumurya suna yin godiya ta musamman, domin ko babu komai an samu nasarar samuwar haɗurruka da ake yau da kullum akan wannan titi, musamman mata masu juna biyu, kai su asibiti kan zama garari. Da haka suna godiya, kuma mu al'ummar kamar hukumar Bunkure muna yi maka godiya, Ubangiji Allah ya taimake ka. Asibitin garin Barkun, al'ummar mazaɓar Barkun, lalle kam wannan asibiti da kai, wadda a faɗin ƙaramar hukumar Bunkure na daga cikin sababbin asibiti na zamani da kai, al'ummar Barkun suna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Sannan sai kuma mutanen mazaɓar Gwamma, wanda titin sai tashi daga Bunkure Gwamma ya haɗa da Bono ya tafi Barkun ya zarce har Kumurya, su ma al'ummar ƙaramar hukumar, duk da ba a samu damar yin wannan aikin ba saboda masu baƙin ciki sun Shigo sun hana aiki, sun kawo wata mota ta boge don su yi aikin wannan kwangila su hana ka, su kuma su samu kuɗi. To dai abin da aka samu dama dan a shiga zaɓe ne, kuma Allah baya zalunci, domin ya fito ya karɓa addu'ar al'umma, sun shiga zaɓen an samu kuɗin, amma zaɓen bai ciwu ba. Mune wa Allah godiya da wannan. Sai kuma godiya ta biyu akan yadda ka da ƙaramar hukumar Bunkure rana ta hanyar haskaka ta a kowane guri. Al'ummar ƙaramar hukumar Bunkure, ba sai na kirayi mazaɓa ba, duka mazaɓar da take ƙaramar hukumar Bunkure ba wacce bata amfana da irin sololin da ake rabawa ba. Wannan sololi tabbas sun karfafi tsaro, sun taimaki walwalar al'umma. Aikin ka ba flashin ba ne kamar idan nake faɗa, wannan ba da yadda za a yi a hana shi, domin sun taɓa gwadawa lokacin da ka kama aikin gwamma, aka zo da mota ta flashin akan hanyar Mayana da ke mazaɓar Gurjiya, ita ma aka ci irin waccan ribar dan a samu abin shiga zaɓe. Nan ma da aka shiga a Gurjiyan ba a kai labari ba. Allah taimaka, kowa ma ya haɗi. Sai sako na gaba da muke so mu yi, ya kamata Turaki da hadimansa su mai da hankali akan wasu masu laɓewa a gidan Honorable Rabi'u Bala Bunkure suke diga yin abubuwan da ba su kai ba. Mu muna da tarbiyyar siyasa ta mutuntaka, wannan ta satin da dadewa kowa ma ba mu taɓa ƙona masa rai akan siyasa ba. Muna yi mun yadda lokaci ce, in ka zo iya abin da ya kamata ka yi, in Allah da zaka da ka ba da yawun mu wani yake zuwa ya faɗi maganar. Domin mun ɗauki Turaki a matsayin mu uba ne a siyasar tsakanin Ranabun Kura har da Kibiya, da haka sai dai mu masa magana ta ladabi ta mutuntaka.
Basiru Roli kenan daga siyasar ƙaramar hukumar Bunkure. Shi ma dai Lawan Sofa Gaya ya shigo da martanin siyasa ga wani da ke ganin baiken zababben ɗan majalisar tarayya na ƙananan hukumomin Gaya, Ajin Gida, Albasu, wato Dr. Gali Mustapha Fanda.
Amma mai neman ƙahon kare ya gamu da aiki. Yanzu kai ɗan majalisar da kake wakiltar Gaya, Ajin Gida, Albasu, na saura kwana 7 ka sauka, ka ce ka tafi Ingila neman certificate ɗin Dr. Gali Mustapha Tijjani ta digiri na biyu, digiri na uku. To bara mu baka labari. Dr. Gali Mustapha Tijjani a Sokoto ya digirinsa na farko, ka tafi ka binciko. A UK digirinsa na biyu, ka tafi ka binciko. A UK digirinsa na uku, wato PhD ɗinsa, ka je ka binciko. To kuma kai mutum da mu taɓa jin ka ba, ka tashi ka ce "Good morning, Mr. Speaker" a majalisa ba, ta yaya zaka je kai magana da mutanen Ingila? Kuma baya da bayan haka, ku da kuka zo ma kuka ebo yara kuka zuba a council, wasu ma ba su taɓa zaman aji ba, ko na firamare ko na sakandare, dan mu rufa karamar hukumar Gaya asiri muka yi shiru, dan mu rufa arewa karamar arewa asiri da jihar Kano muka yi shiru. Tun da abin haka ne, mu ma za mu je samu ƙwararrun lauyoyi da ƙwararrun ma'aikatan ilimi, consultant, sai mun je mun binciko, mun yi ƙarar KANSIEC, mun yi ƙarar gwamnatin jihar Kano da gwamnatin jam'iyyar APC da jam'iyyar APC kanta da ta je ta karya dokar ƙasa, ta karya dokar kundin tsarin mulkin Najeriya, wanda aka ce ka shiga zaɓe da takardar firamare ko da takardar sakandare, amma kuka sako wanda ba su taɓa yin karatun firamare ba ma. To saboda haka sai mun bincike wannan. Kuma ma baya da bayan haka ma, kai dan majalisa, ta yaya ma za ka je ka ce wai Dr. Gali Mustapha Tijjani abokin rigimar ka ne? Ai certificate ɗin da aka je aka yi ta yaƙi da jahilci a Ingila ko a London, ai ta fi takardar diploma ta je kana ka, ta fi takardar diploma ta walagigi, ta fi takardar diploma ta walakin ainihu, ko an yi ma ko ba a yi ba a Najeriya. Saboda haka ba ma shakka, ba ma tantama, ba ma tsoro. Ka tafi Ingila ka ɗau lauyoyi, ka ɗau duk wanda za ka ɗauka, kai musu kuɗi su tafi binciken takardun Gali. Kuma idan ka gama, mu kuma za mu zo mu da kai da hukumomin da muka lissafa mu sa ku a kotu, kuma sai an binciko wacce magana wacce waje ku sa mana yara suka wakilci karamar hukumar Gaya a gurare daban-daban ba tare da ka'ida ta ka'idojin takardar da aka nema ba. Wannan shine batunmu, a kansa muke, kuma muna nan muna sauraron ka, ka gama naka mu fara naka.
Lawan Sofa Gaya kenan, ɗan masanin Gaya daga siyasar Kano ta Kudu, wanda a yankin Kano ta Arewa kuwa dattijo Sani Garka ɗan Batta ne ya shigo da nasa ya banga Sanata Barau Jibrin, musamman kan sha'anin tallafawa harkokin ilimi da ma ayyuka a wannan yanki.
Yaban gwani ya zama dole, dole in yaba wa mai girma Barau Jibrin Maliya. Maliya ba jira sai iba. Sarkin kudiri, sarkin turanci, kuma sarkin kyautatawa 'yan jam'iyya. Ina gwanin wani ganawa, ina gwanin wani ga gwanin Santoriya ta Arewa, lokal gamman 13. Kowace lokal gamman ya yi mana university, kowace lokal gamman ya ajiye mata mota homa saboda ɗaukar malaman makaranta da ɗalibai. Sannan kowace lokal gamman an sa wutar lantarki, kuma an sa ruwan famfo. Kowace lokal gamman an mana tiyata irin na Abuja. To.
In ban da Barau Jibrin waye wannan? Sannan ya zo ya titi na jiha da jiha daga Kano zuwa Dayi zuwa Katsina. Ya zo ya mana titi na ƙasa da ƙasa daga Kano zuwa Daura zuwa Nijar, wanda lokal gamman da yawa za su amfana. Mun Jibir ta amfana, Dawakin Tofa ta amfana, Ungwaggo ta amfana, Makoda ta amfana, Ɗanbatta ta amfana, Kunci ta amfana, Kazaure ta amfana, Rodi ta amfana, Ɗan Kwayi ta amfana, Gwiwa ta amfana, Karkarna ta amfana, A Ci Lafiya ta amfana, Fago ta amfana, Kwanar Sandamu ta amfana, Garkin Daura ta amfana, Daurar ta amfana, Zangon Daura ta amfana, Mai Aduwa ta amfana, Nijar ta amfana a dalilin Honorable Barau Jibrin Kabo, ɗan Jibrin mai zakar ƙudiri.
Amma fa duk da haka baba, ana jiwa al'ummar wannan yanki suna cewa wala Allah sun tura mota wai ta buɗe su da hayaƙi, wai ba su amfana.
Haba, wannan 'yan hasada ne, kuma hasada ga mai rabo.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu dawo siyasar Kanan, amma yanzu bari mu leƙa siyasar jihar Jigawa, inda matashi Mubarak Nuhu Ja'in ke cewa sun gano wasu abubuwa da ya sabbaba samun karayar siyasa a zaɓen da aka gabatar a wannan jiha.
Kan 'yan wakaci waƙa tashi na 'yan siyasa na jihar Jigawa. Muna mai tabbatar musu cewar duk kitsan da suka yi, wallahi muna gaya musu cewar sun yi kitso da kwarkwata, domin cewar an ba su kayan zaɓe na gwamna wanda ɗan takara ne, sun zo sun juya akalar wannan kayan, ba su raba komai ba.
Amma anya mai sauraro ba ya ce ba jihar ka bace, kuma watakila kai ba siyasar wannan jiha kake yi ba. A bar 'yan jihar watakila korafi da kansu.
Ai mu duk inda ci gaba yake, duk inda za a cuci talakawa, za mu shiga mu fita mu kwato musu yancin su, domin kan ka dubi Jigawa, ka dubi Kano, gaba ɗaya duka ɗaya suke. Domin muna tabbatarwa da wayannan 'yan siyasa cewar matuƙar har idan ba su farga ba, ba su zo sun yi mi'ara koma baya ba, wallahi akan wayannan kayayyakin, domin mun san ina aka kai su, mun san ina aka kawo su. Daga cikin wayannan kayayyakin mun ga atambobi suna gilmawa tsala-tsala a cikin nan jihar Kano.
Wai na wace jam'iyya ne?
Ba ruwanka da ko na kowace jam'iyya ne, domin mu aikin al'umma muke yi. Duk inda muka ga wata baraka, wallahi sai mun faɗa. Mun san kuma ina za mu je mu kai su a hukunta su, mun san ko ina, domin idan mu abu da yake a cikin jihar Kano ɗin nan.
Amma idan za ku yi wannan batun, je nake zaɓen nan amma riga an kammala, hasali ma wanda ya samu nasara ya samu.
Ba za mu yadda ba, domin wannan kaya ne na al'umma. Duk da cewar an gama zaɓe, dole ne mu zo mu ɗauki mataki akan wannan abun. Yanzu mun fara daga jihar Kano. Jihar Kano muna nan duk mun bi matakai da ya kamata mu abin da rami akan wannan, domin haƙƙi ne na talaka na al'ummar jihar Jigawa.
Amma jihar Kano me kowa gano mata?
Jihar Kano muna nan mun mika abin zuwa gurin hukumar da ta gamata ko ina, domin idan mu mun san kowa, idan mu abu ɗaya yake. Sannan bacin mun gama da jihar Kano, za mu tafi jihar Jigawa, matuƙar har idan mu su zo sun zo sun yi mi'ara kuma baya akan wannan abin da suka zo suka aikata.
Amma mi'ara koma baya kamar yaya? Dawowa da shi za a sake sabon zaɓe ko?
Dole ne su dawo da wa'annan kayan domin a zo a rabawa al'ummar jihar Jigawa. Idan matuƙar har idan mu su dawo da wannan kayayyakin ba, to wallahi za mu zo jihar Jigawa, za mu zo za mu bankaɗe bankaɗe, za mu zo za mu tona sirri irin na siyasa. Wallahi sai sun gwammace cewar wallahi ba su karɓi wannan kayan ko kuma ba su hau kan wannan dukiyar talaka sun.
Amma al'ummar Jigawan su da kansu suka ce ba a raba musu ba.
Domin al'ummar jihar Jigawa ba su ga ko da tsinke a cikin wayannan kayayyakin da aka ce a raba ba, domin ana ba su wayannan kayan zuwa suka da su jihar Kano.
Matashi Mubarak Nuhu Ja'in kenan daga jam'iyyar NNPP. NNPP da a nan Kano aka jiyo yadda kwamitin karɓar mulkin ta ke zargin yin sama da faɗi da wasu kadarorin gwamnati tare da mallaka wa shafafu da mai. Sai dai wannan batu ya fara janyo bankaɗa daga ahalin jam'iyyar APC, inda ko a wannan rana tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso ya shigo da ajiye ayar tambaya kan wasu wurare.
Kuma wannan amsar da zan bashi, dan Allah dan Annabi, in dai Baffa Japan ya isa da Kwankwaso, ya isa da Abba, to idan aka soke waɗannan GP GP, in an soke na Ganduje gaba ɗaya duka, domin ina da lambarsu da kuma gurin zan kuma je, domin na fi sanin gwamnatin kafin ya zo. Lokacin Malam Ibrahim Shekarau mun yi da Kwankwaso, mun yi da Ganduje, ba abin da ban sani ba, sun san waye ni. Zan ba shi lambobin GP. Na farko ya je akwai GP number 5, Dr. Bala Muhammad Way, ya je ya bincika iji na waye. Akwai GP number 6, shi ma Dr. Bala Muhammad Way, ya bincika iji na waye. Ya je akwai GP number 7, shi ma Bala Muhammad Way, ya je ya bincika iji na waye. Akwai GP number 132, shi kuma Dawaki Road, ya je ya bincika ya ji waye a ciki. Akwai GP number 13 a Daƙili Road, Ya bincika iji waye a ciki. Akwai GP number 193 Ahmadu Bello Way, ya je bincika iji nawa ne ne. Akwai number 3 Lamido Christian, ya je ya bincika ya ji nawaye. Akwai GP number 914, ya bincika Ahmadu Bello Way, 916 Ahmadu Bello Way, 917 Ahmadu Bello Way, 918 Ahmadu Bello Way, 919 Ahmadu Bello Way. Sannan kuma akwai GP 920. Wannan 'yan kaɗan daga ciki na ɗebo guda 15. Ya je ya bincika gwamnatin Kwankwasa aka yi, kuma gwamnan da ya zo wanda aka zaɓe shi shi ne ya riƙa sa hannu akan takardun. Kuma ƙa'idar da ibi ita ce wadda mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗora. In dai kuma Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi kuskure, Kwankwasa ne i kuskure, shi ko mai girma wanda aka zaɓa gwamnan Kano na yanzu wanda za a rantsar mu Abba Kabir Yusuf, shi ne ya saka hannu a dukkanin irin waɗannan ƙofofin da aka bayar. Kuma shi mun san cewar ka'ida suka bi, shi yasa da muka zo ma muka bi ka'ida irin tasu.
Lokacin yana kwamishina?
A lokacin yana kwamishina na gidaje. Yanzu idan da adalci ga gwamnatin Kwankwasa ta yi kuskure, ta ba da GP da 'ya'ya da ƙanne da mata da 'yan uwa, ita ba zai zo ya ce yaya aka yi nata ba a soke, sai ta Ganduje.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso daga tsarin Gandujiya. Kuma tun a makon da ya gabata an gano yadda zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya yi wata ganawar rufe ƙofa da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ganawar da aka yi zargin gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya bayyana damuwarsa ta cikin wani sautin murya da ke zagayawa a kafafen sada zumunta, wanda har sai da ta kai gwamnatin Kano ta fitar da sanarwa ta hannun kwamishinan yaɗa labarai Malam Muhammad Garba da ke cewa wancan sauti babu ƙanshin gaskiya a cikinsa, illa dai wasu 'yan gaza gani da ke ƙoƙarin ɓata alaƙar da ke tsakanin gwamnan Kano Ganduje da kuma zababben shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ne suka fitar da shi. A don haka gwamnatin ke cewa waccan murya ba ta da tushe balle makama, ƙirƙirar ta kawai aka yi. Dama dai hamayya a siyasa ba wani sabon abu ba ne, domin kuwa ba jimawa an jiyo yadda gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ke cewa bai san wanda zai miƙa wa mulki ba, jam'iyyar APC ce ko kuma jam'iyyar NNPP. Wannan dai ta sanya martani daban-daban musamman daga bakunan mabiya jam'iyyar NNPP, wanda ko a wani taro da aka gudanar a baya-bayan nan an jiyo mataimakin zababben gwamnan Kano Comrade Aminu Abdulsalamu Gwarzo na nasa martanin kan waɗancan kalamai, har ma da yadda aka so taɗe su yayin zaɓen da ya gabata.
Ranar zaɓe an fito da kayan COVID-19 da aka kawo don a tallafa wa talakawa. Talakawan da suke cikin yunwa a wannan lokaci an hana su fita neman abinci. Wasu masu tausayi daga wasu sassan duniya suka tattara dukiyarsu suka siyo abinci suka kawo Kano don a taimaki al'ummar jihar Kano. Amma Ganduje da gwamnatinsa ta Gandujiya suka ga talakan ƙasa, talakan Kano bai cancanci wannan tallafin ba a lokacin. Suka buɗe manya-manyan sito suka aje kayan nan da niyyar in an zo zaɓe za su yi amfani da su. Ranar zaɓe ga taliya ga atamfa duka dan a ci zaɓe. Allah cikin ikonsa ƙadiran ne alama ya sha. Kano ce cinjin yara tun satin da zai shigo suka fito da waƙa taliya ba ta zaɓe. Wannan gwamnati da za a kafa cikin kudurar Ubangiji ranar 29 ga watan Mai. A yanzu an ce wani tsohon in gari ya waye wai sai ya tashi ya girgiza kansa ya ce wai gaskiya ne har yanzu ba a canza zancen nan ba, sa'abba sun ci zaɓe, har ya zo yana cewa wai bai san ma wa zai bawa ba. To ku gaya masa ya bawa gogo. Ku gaya masa mun ce in ba tsoro ba ya ba gogo. Kullum suna abu sai ka kasa tantancewa. To zaɓe an yi zaɓe, mun ci zaɓe, an faɗi zaɓe, an ba mu zaɓe, ko ka yadda ko kar ka yadda, ko kana dariya ko kana kuka, sai ka bayar. Ga mu nan mu ne 'yan Kwankwasiya, tambarinmu idan maci amana ya saka ba za ta ma kyau.
Mataimakin zababben gwamnan Kano kenan Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashen labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim ya kasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.